Wajen ɗaura aure jama'a, in kun lura, abin da ake kawai shine shi mai bayarwa da mai ansa sai shaidu guda biyu sun sai aure, amma na musulunci fa. Amma dole abin zama mene open. Sannan shari'ar musulunci ta kwaɗaita da mene yaya ta aure. Ina ce yaya ta aure a san da ana yi, ina fatan fahimta, ba kamar na nufin sai an sa a media, an sa waye ba. In wani ya zo ka ce muna yi, in bai zo kuma ka ce a soke kujerar shi, ba haka ba. A ilmin ka ai shi a ɓoye. Ina fatan fahimta. To ya halasta yanda ake ɗaura shine na baka, kai kuma an sa ka ce na amsa. In kuma shi wakili sai ce na amsan mashi, ba ka amsa ba fa. Ina fatan fahimta. Ka zo ana rigima cewa ni na amsa wa kaina, a'a, na amsa. Kun fahimci wani abun ko? Sai a ce nawa sadaki? Naira kaza. Shaidu kun shaida, idan akwai sadakin a lokacin a bayar, in babu a ce je ka bata. Kai ya halasta ma ɗaura auren a ce kai eh ga shaidu na ba ka amsa, ce to kai da ita ku je ku yanke kan sadakin ku daidaita tsakaninku. Ya halasta a musulunci. Kuma ya halasta a yi sadaki ba shi ma. Ce to wallahi gaskiya yin 5,000 da aka zana ban da ita ma, amma zan biya insha Allah ta'ala. Ina fata an fahimta. Za ce to Allah ba da sa'a shikenan, ke zai baki 5,000 shikenan, ƙarshen watan yi albashi zai baki shikenan, sai je ci gaba da mu'amala da matar shi, duk ya halarsa. Jama'a kun fahimta? To amma akwai wasu fitintunin zamanu jama'a da ake fama da su. Akwai ɗaure-ɗauren auren zamani da ake ce da su mene? Wato akwai al'aqadu ko kuma annikahu sirri. Kuna jin wani abun? Kuma akwai auren foli. Jama'a kun san auren foli? To ma adrakum ma auren foli. Auren foli shine yarinya sai ta samu cosmate ɗinta, tana son shi yana son ta. Ta san ta je gida ta yi a mata aure, wanda zai ce ke mahaukaciya ce yanzu ke fara digirin ki fa. In ya je gida za a ce kai mahaukaci ne baka gama digiri ba za ka yi aure? Sai ce to bari mu yi wani abu shine sai a zauna, sai shi ya zo gata gashi, sai a samu wani cikin abokansu sai ya zauna, sai ta ce mai to na baka ka aurar da ni. Sai a samu abokai shiru guda biyu, kun fahimta? Sai ce a to sun shaida, to shikenan ta zama ta shiga wannan lokacin. Ƴaƴanku suna wannan fa haka, a wannan da kuke ji ana haka ɗin nan fa. Kaji mala ce tabbas a yanzu haka ana wannan. Allah ka in baka yasa baka sani ya kamata na da wannan auren, amma abin za su yi kawai za su yi planning ne ba za a haihu ba. Amma matar shi ta wada ƙayar da ya dama, abokai ma suka je za a ba su ɗaki, su abokan su fita su wanka su gwangwaje abinsu, ai za a ce ai matar shi ce, shi ne kawo sirri. Suna wannan abin. To wannan ko wallahi ba aure ba ne, wallahi wannan zina ce. Dan annabi ya ce la nikaha illa bi walin, ba wani aure sai da wali. Ko malamai sun bayanin su waye waliyai, categorically an lissafa su daga uba sai dan uwa, uwa ko kani, ɗa sai wa, in ba wani sai wani, duka an lissafa su waye waliyai. Amma aboki na makaranta wallahi ba waliyi ba ne, ba waliyi ba ne. Da haka wannan auren da ƴan mata suke da ku samari kuke yi, zina kuke, wallahi ba aure ba ne, zina kuke, ba aure ba ne. Ku tuba. Na fata an fahimci wannan abin. So akwai nau'in aure da ake kala-kala. Akwai temporary marriage da ake yi wanda ake cewa mutu'a, shi ma ba aure ba ne. Mutu'a ba aure ba ne. Shi ma wannan mutu'ar tana da ikon ta aurar da kanta ko uwarta da ubanta ba su sani ba, ga wanda take so. Kuma a tsari da mutu'a na inshiya ma hamma ta aure tana yin mutu'a. Eh, an tambaye shi wani sun ce ba matsala. Har ma mutu'a, auren mutu'a ya fi auren sunna lada ma a wajensu. Da haka auren mutu'a shine wata ga wata tana so ya ganta ce ka wancan ki mun ko ina son aure ki na awa 2. Kun fahimta? Ko na kwana yi awa 2 ko awa 2 ko sati ɗaya ko kwana kaza, sai ce to eh na yanka maka sadaki kaza, shi kuma ce gashi na biya. Daga lokacin ta zama ta sha wannan kwanakin da suka ɗiba, zai ta saduwa da ita ko uwa uba ba sani ba. Ƙarshe in kuma ta yi ciki ta haifa, to ɗan nata ne, ita zai ci gado amma ba zai ci gadon wancan da ya mata cikin ba. Kun fahimta? Na'am. Kada ka ce a'a eh, a wani ya zo yaudare ka cewa ai gashi annabi ya hana auren, ya halasta auren mutu'a.
Haka ne, an taɓa halarsa auren mutu'a a farkon musulunci sakamakon waɗansu dalilai, amma daga baya manzon Allah sallallahu alaihi ya haramta. Da aka sake shiga irin wannan dalilin, annabi ya sake halarsawa, a take kuma ya sake haramta wannan abin. Annabi ce daga yanzu har abada mutu'a haramun ce. Ina fatan fahimta. To amma tun da haramta mutu'a din ya zo ƙarshe ƙarshe rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama da yawa a cikin sahabbai akwai wanda ba san da wannan karatun ba, musamman yara a cikin su kamar Abdullahi dan Abbas. Da haka sai ya ci gaba da ba da fatawa da halaccin mutu'a, sai da aka zaunar da shi sahabbai suka mai karatun ta natsu, sannan Abdullahi ya janye daga wannan fatawa da ke akanta. Da haka daga cikin wanda suka rawaito haramcin mutu'a cewa ba aure ba ne, akwai Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka dukkan salaf sahabbai sun ittifaki mutu'a ba aure ba ne. Domin kai zaka yi dama da wani abun ne? Kawai ne jabbin kawo aika ciki shikenan, kawai ya tafi ya ci banza kenan. To jama'a, mutu'a shi ma ba aure ba ne. Da haka sai ake kuma yana ga cin auren da ke jan matasa shiga addinin kafirci na Shi'a. Akwai wannan abun, domin kai ka hana shi aure, ita ma ana cin aure, sai ga wata hanya da za a gwangwaje cikin sauƙi. Yawwa, akwai lada in kai, idan kai lada ya fi zuwa, in kai mutu'a so ɗaya ya fi ladan aikin haji, in kai mutu'a so biyu ya fi ladan kaza, gashi za ka hatta ka kai darajar wasu annabawa ma in kana mutu'a. Kun fahimta? Sai aka ce maka addini ne wannan, za a samu lada, aka yi ma ƙarya aka ce annabi halarsa, dan me ba za ka shiga wannan addinin ba? Amma in kana da son banza ne wannan, shi yasa sai ka samu masu son banza sun shiga cikin wannan addini kafirci, ba za su kalli kafirci da ke cikin Shi'a din ba, ba za su kalli ana zagawa annabi mata ba, ana zagawa annabi sahabbai, ana yin kaza, ana yin kaza, ana iskanci, duk ba su kalli wannan ba. Shi dai tunda a wannan addinin ya ba shi dama ya je ya more, to shi ma dan goyon bayan wannan addinin ne. Sannan hankali ana gradual, ana ta ana tura mai aqida addinin, ana kira mai hayya gari yana da aqida addinin. Amma asali mai kai shi auren mutu'a. To kun ga ashe yana da muhimmanci mu gane magana aure kenan a rayuwa, mu sauƙaƙa aure kenan a rayuwarmu. Jama'a, fahimci wani abun ko?